Idan mutum ya samu attack na diabetes, diabetes ɗin nan guda biyu ne, ya kasu kaso biyar: diabetes mellitus and diabetes insipidus. In ka ɗauko mellitus, ɗaya daga ciki ana kiransa insulin dependent diabetes mellitus, akwai non-insulin dependent diabetes mellitus, akwai gestational diabetes mellitus. Non-insulin shine type 1 diabetes. Ana samun pancreas ɗin damage or dry, busasshiya. In ta bushe, a cikin pancreas akwai wata gidauniya, ko in ce akwai wata ƙorama da ake kiranta da Turanci islet of Langerhans. Islet of Langerhans ƙorama ce a cikin pancreas. Larabawa suna kiranta da guddatul Langerhans. Guddatul Langerhans ita ce islet of Langerhans. Tana ɗauke da three cell, wasu salasalan halitta guda uku. Akwai alpha cell, akwai beta cell, akwai delta cell. Alpha cell yana functioning na ainihin darɓar sukari, darɓar sukari, carbohydrate yake samarwa. Yana functioning na darɓar sukari 60%. Beta cell shi kuma yana functioning na insulin 30%. 65 to 30%, how many percent? 95%. Sai ka tafi delta cell, shi kuma yana functioning ɗin essential amino acid, ko ka ce akwai wani ruwa da yake taruwa a cikinsa, ana kiransa, ya kwanta mun, ruwan kuzari da nishaɗi.